Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Zaitun TV. Muna gabatar muku da sabon shiri na musamman gwarzo kuma gwal a cikin shirye-shiryenmu na Zaitun TV, wato shirin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Sheikh Malam Fatihu Hafiz Mai Riyadu, wato kallo ya ƙare.
Shi mawaƙin Annabi mutum ne mai daraja. Ya kamata duk mai yaban Annabi san wani cewa shi wani mutum ne na musamman mai daraja. Shi yaban Annabi ba a yin sa ta ka kai tsaye. Dole akwai wasu ilimai da ake buƙata shi wanda zai yaban sai ya kula da su. Akwai wato kalmar da za ka yi ɗora kowa ta hau kansa, amma kuma in ka ɗora manzo Allah ka yi kuskure.
Da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Zaitun TV domin ganin wannan shiri na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kallo ya ƙare ga wanda ya kalli Rasulallah.
To ina muku babban albishir 'yan mata da kuma matan aure da samari 'yan kwalisa. Mun zo muku da ingantaccen sahihin maganin sanyin mu, sanyin jiki, sanyin mara, infection, gonorrhea. Wannan maganin ingantacce ne wanda ya samo asali. Wannan maganin sanyi daidai da ke ne, daidai da kai ne. Don haka maganin sanyin mu ingantacce ne. So ina amare, ina 'yan mata masu son su kamshi. Muna da humura kala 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 humura. Sannan akwai humurar da matan aure suke amfani da ita, wato shi Umar humura. Ba sai na baki labari uwar gida amarya, kin san amfanin shi Umar humura a jiki. Duk mai buƙata to ga humura. Sannan daga ɓangaren gyaran fata mun kawo muku sabulai kala kala. Sabulun da muka kawo muku, muna da sabulun gyaran jiki. Kun gan shi, wannan sabulun da kuke gani sabulu ne ingantacce wanda zai gyara miki jiki ba tare da kin shafa mai ba. Wannan sabulu idan kina wanka da shi zaki ji daɗin amfani da shi. Kuma muka da ɓangaren ma'aurata, to muna da zuma. Muna da ingantacciyar zuma. Wannan zuma da kuke gani ingantacciya ce, sannan kuma ta samo asali daga matan Larabawa, matan Sudan, matan Shuwa da matan Hausawa, amma fa masu son gyaran jikinsu. Wannan ingantacciyar zuma ba iya matan aure ne kaɗai suke amfani da ita ba, akwai 'yan mata amma wanda auren su yake dab, saboda kun san jiki ɗan gyara ne. Yawwa, muna da turaren gyaran ɗaki, wato akwai na matan aure, wato akwai turaren jiki, sannan akwai turaren ɗaki wanda zaki turara a ɗakin ki, mijinki in ya shigo ya ce wash Allah ƙamshi. Sannan muna da turaren kabbasa, wato na kaya. Uwar gida idan kika fito daga wanka kafin ki sa kaya yana da kyau ki yi kabbasa a turaren ki. Sannan kuma muna da turaren jiki, wato idan kika fito da wanka da wannan ruwa-ruwan a jikinki sai ki saka a kabbasa ki turara jikinki, wannan ƙamshin zai shiga fatan jikinki. Wannan product ɗin muna da shi a Yusra Collection and Skin Care da ke number 12B gidan maza junction Sabuwar Gandu Road.
Yusra Collection and Skin Care. Muna da takalma da jakunkuna 'yan yayi. Sannan muna da huluna da zafafan dogayen riguna. Sannan muna da mayafai da lifaya. A ɓangaren gyaran jiki muna yin dilka da halawa, gyaran jiki na amare. Akwai kuma makeup ta amare da kuma ƙawayen amarya. Yusra Collection and Skin Care, number 12B Kadamu Plaza. Duk inda kake za a iya tura maka kaya kai tsaye ta shafinmu da ke yanar gizo.
Ko kuma ku tuntuɓi lambar wayar mu kamar haka.
Masha Allah, Masha Allah.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci da rigima kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Hello? A'a. Sorry dan Allah guys. Ku bani 30 minutes, 30 minutes yanzu yanzu ga nan zan to yanzu yanzun nan. Ok, to ba da a kai kar ku damu, ga nan shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sarkin aiki kenan, wai mutum sassafe kawai ka zo ka zauna nan kana ta aiki. Ni dai wallahi ka rufe wannan kwamfuta.
Laila ho. Laila, ke dai akwai rigima. Ke wai da zarar kin zo shikenan duk abin da ake sai dai kawai a rufe a bar aiki.
To ai yanzu lokacin break ne. Ka tashi ka zo mu je mu ci abinci.
Gaskiya ne. Wato da a ce duka mata irin ki ne Laila, da matsalolin da ake samu a gidajen aure ba a dinga samun su.
A ni fa kar ka ringa fasa min kaina, ringa ɗaukan kaina wata musamman ce.
In fasa miki kai kuma in zauna da Laila.
To wasa nake yi dama. Yanzu dai ka tafi ka zo.
To yanzu me aka shirya min na karin kumallon safe?
To a ba zan faɗa maka ba, na fi so sai ka je ka gani, amma ni dai na san abincin da ka fi so ne na dafa maka shi.
To alfarma ɗaya. Dan Allah ɗan banni dama minti 2 kacal zan ɗan ƙarasa wannan mai saving sai in zo in biyo in zo in ci abinci insha Allah.
Amma minti 2 ɗin za ka zo?
Insha Allah. Da tayi za ki ganni a bayan.
Kenan bye.
Thank you Laila Laila Laila. Ta kashe mu. Ta kashe mu. Laila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani wannan? Safwan! Hankalinka? Ya zan shirya mijina abinci ka zo ka ɓaɓɓata min abinci ka rinka ci. Kai na shirya wa abinci? Baka isa ba Safwan, ka ga tsawon lokaci na daina shiga sabganka saboda na tsira da mutunci na, amma ka dawo da abin da ya wuce baya. Me yasa za ka ɓata min? Kai ka san ni wace ce ni, in dai har ka ce za ka dawo da rashin mutuncinka, wallahi tallahi zan ci gaba da munana maka fiye da wanda ka sani da.
Idan la dakata, kamar yadda na san ki haka ke ma kika san ni. Kin san zan iya aikata komai idan kika ce za ki taɓa mutunci na.
Kai wallahi baka isa ba, ya za a yi ka taɓa ni kuma ka ci mutunci na? Haba.
Laila, me yake faruwa ne?
Sai ka tambayi wannan shashashan kanin naka ba ni ba.
Safwa, kar ka fita. Gaya min me yake faruwa.
Yaya, abokaina suna can suna jira na, ka bari idan na dawo, in na dawo sai in faɗa maka.
Safwan! Laila, wanda yake faruwa ne tsakaninki da ɗan uwana a cikin gida?
Halayen Safuwan sun dawo, hakika ni ma nawa za su dawo, tunda kai ba za ka iya tsawatar mishi ba.
Me yasa za ki min haka, Laila? Me yasa ba za ki taimaka min ba gurin sauke nauyin da ke kaina? Yaron nan ƙoƙarinsa kawai kullum ya ga ya munana min saboda cewa shi ya san amana ne shi a hannuna. Ki taimake ni gurin sauke wannan nauyin man da Allah ya ɗora min.
Amana, don yana ɗan amana a gurin ka shikenan sai aka ba shi dama ya dawo ɗan iska sha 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 ya rinka taka kowa. Sai zan gama shirya maka abinci, ka duba abincin da na shirya maka fa. Abin da ka fi so ne fa ya dinga ya ɓaɓɓata min kayana fa.
Kar ki ƙara ce masa ɗan iska. Jini na ne. Ta yaya za ki dinga aibata shi da munanan kalmomi? Addu'a ya kamata ki masa ta neman shari'a, amma ba ki dinga gaya masa waɗannan munanan kalmomin ba. Ba na jin daɗi. Ke da na san ki da kyautatawa da mutuntawa da nuna kulawa a gare ni da ƙauna, amma yanzu ke zan samu da irin wannan abubuwan.
Wallahi dama na daɗe da sani ka fi fifita wannan shashashen yaro a kaina, wallahi yau a gidan nan ko Safuwan ko ni ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka samun ɗauki cikin zuri'ata. Subhanallah.
Sannu mama, insha Allahu za ki samu lafiya.
Habibu, Allah ya muku albarka. Habibu, kana ji na ko?
Eh.
Ina so ka kula min da ɗan uwanka Safwan. Ka kula min da shi, zan baka amanarsa. Wannan cutar tawa ba ta tashi ba ce ba. Ka kula min da shi don Allah.
Insha Allahu za ki warke, ke za ki aurar da Safwan.
Za ka gane ba wannan cutar tawa ba ta tashi ba ne. Habibu, ba ta tashi ba ne wannan cutar, ka kula min da ɗan uwanka. Don Allah don Annabi.
Kai Safwan, wa ka tsokano? Ka je ka yo tsokanar ne? Ni ba tsokano ba, kawai kiwon da nake. Kana ganin halin da mama take ciki, in suka zo suka takura ma.
Allah ya shirye ku. Allah ya shirya min da ku. Habibu, kana ji na? Kula min da ɗan uwanka nan, kana ganin yadda yake yi. Ka kula min da shi, na baka amanarsa. Kana ji na ko?
Mama, bari in je in ɗebo miki.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka yarana.
A'a, ga ruwa.
Allah ya muku albarka. Albarka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Laila, ko me wani mahaluki zai miki, bai kamata ki manta da muhimmancin amsa sallama ba. Bai kamata in miki sallama ki amsa ba.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa Laila, da farko dai ina mai baki haƙuri bisa abin da ya faru. Kullum bani da buri da ya wuce na gan ku cikin kwanciyar hankali. Ba ni da burin na ga na ɓata wa kowa a cikin ku. Allah shi ne shaidata.
Ka daina wannan maganar yayana, don har abada ba zan taɓa ɗaga Safwan ƙafa ba. In dai har bai daina shiga sabgata ba cikin isgilanci da rashin mutunci ba.
Babban burina bai wuce ki bani gudunmawa ba wurin ficewa daga sabgogin yaran nan.
Au, ni ce ma nake shiga cikin sabgansa, ba shi ba ne yake shiga cikin sabgata ba ma kenan.
Ba haka nake nufi ba. Bi ma'ana ki yi ƙoƙari duk sanda zai takale ki, ke ki manta da shi, ba sai kin kula shi ba don a zauna lafiya.
Safwan fa yana sane yake yin komai. Tunda ba ƙaramin yaro ba ne ba, kawai ka ƙyale ni da shi, ni zan koya masa hankali in ma hankali ne bai da shi.
Na so a ce yanda kike mace mai ƙoƙari da biyayya da kyautatawa. Na so a ce kin bani gudunmawa gurin ci gaba da wannan aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora min na riƙe wannan ɗan amana a gare ni. Ni kaina Safwan baya jin magana ta. Amma ki iya tunawa kowane bawa da irin nau'in ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ke jarraba sa da ita. Ni Safwan shi ne jarraba ta. Tun yana yaro haka yake. Kullum addu'a nake Allah Subhanahu wa ta'ala ya gyara shi, shi ma ya shiryu kamar kowa. Wannan shi ne abin da nake fata. Ya kamata ki karɓi uzurina.
Ai dama kai ba za ka taɓa yadda Safwan yana sane yake yin wa'innan abubuwan ba. Tunda shi ba yaro ba ne, amma ka je, ni ɗin daidai da shi ne.
Shikenan. Tunda duk abin da nake so in fahimtar da ke ba za ki gane ba. Ni zan fita. Sai na dawo.
Allah ya tsare, ai dama kai ba za ka taɓa yadda Safwan yana yin abubuwan da yake abun nan ba, amma ka bar ni ni da shi, ni zan ji da shi.
Assalamu alaikum.
Kai ka san jiya an yi babu kai? An sarara a wajen nan nake gaya ma.
Sorry.
Komai ya fita enough, an ci an sarara, an ba da kuɗin ƴan canji.
Ai ina ji na san kawai an ci da rabona jiyan nan. Amma kaga mutum har yanzu bai zo ba, ya shanya mu.
Ka san ƴaƴan manya. Botas ɗin nan maybe bai tashi daga bacci ba fa. Sorry.
A kaga ɗan halak. Sai da kai.
Maza ya ne?
Wallahi.
Kana hutawa fa.
Sorry guys, fa kun ji ni shiru ko? Wallahi na tsaya mun haura da wannan matar yayin nan. Ka san matan nan ƴan rainin hankali ce.
Kai, abokina ba kyau. Wai har yanzu dan ba ku daina ƴan tsamin nan da matar yayan nan ba.
A ba to me za a fasa? Ai in kaga an fasa mutuwa ce. Idan yayan ma Allah ya ci gaba da biye mata shi ma sai mun haura sama da shi.
Eh ni? Sorry, wallahi kana lokaci.
Sorry abokina. A taɓa ka a taɓo wahala, a barka kuma a zauna lafiya.
To ya za a yi ne ni ba wallahi yunwa nake ji kawai. Wani mugun ɗumamen tuwo suka yi kawai na bar musu kayan su. Wallahi an ci ɗumame.
To, kun san me? Gwara kai an samu ma ɗumamen tuwon. Wani kunu aka yi tsala nake gaya maka. An wanke hannu. Kai, sai kawai na ce wa mama ina zuwa bari mu.
Kwantar da hankalinku in dai wannan ne yayana ya aike ni da wasu kuɗaɗe in kai wani amininsa. Kar ku damu. Ku zo kawai mu je mu fasa ta ko ma menene ai.
Sai yau akwai shagali.
Ah, muna godiya sai da kai.
A'a. Hidaya, tun ɗazu kiran wannan wayan har yanzu bai shiga ba?
Wallahi Umma kin ga tun ɗazu nake gwadawa amma har yanzu ta ƙi shiga.
To kin ga gashi nan tun ɗazu kin zaunar da Ummi.
A'a Umma, ni ba ma waya nake jira ba. Kawai dai ban tafi ba ne ba.
To ai shi kenan.
Bari ma in tashi in tafi in bar ki wayarki a natse. A'a, ya za ki tafi ki bar min waya a hannuna? Idan Ahmad ya kira ba kya kusa so kike min ƙaramin hauka? Za ki bayani ne. Ni kin ga ma tafiya ta
Umma, sai an jima, ni zan tafi.
To ki karɓa mana.
To za ki tafi, ki gaishe da gida, kin ji?
Ki jira na zo na raka ki na ɗan taka miki ko?
A'a, ki zaman ki, na gode.
Ba kya so?
Eh, na gode.
Shikenan.
To, kin ga dai ban na koma ciki.
To Umma, bari in ci gaba da gwada lambar ko zai yi.
Assalamu alaikum.
Abokina.
Ina ka ajiye wayan ne haka tun ɗazu ina ta kiran ka kuma shiru na ji baka ɗaga ba.
Afuwan, sallah nake yi.
Sallah kuma a wannan lokacin? Ba kai asuba ba ne ko kuma ka fara yin walaha?
Ka san sha'anin rayuwar ne yadda abubuwa suka zama yanzu, ai sai ana yi ana ƙara bayan farilla, dole sai ana ƙara da nafiloli.
To ai na ga da rana ne.
Ana nema a gurin Allah. Ina ɗan corridor ɗin ofis ɗina daga gefe shi ne nake sallar walaha. Ina ɗaga na kan kira.
Wallahi.
Allah ya samu dace. Nan ba kai kanka ba zan manta da kai ba, irin gudunmawar da ka bani a rayuwa. A sanadin ka duba ka gashi har ofis ɗina gare ni na kaina, irin yadda aka sha wahala a baya ban yi tsammanin kuma za a samu canjin rayuwa haka. Sai in ce Allah ya saka mana alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana zumunci.
Kai gaskiya ne, ai dama haka rayuwa take, daga wani matsayi zuwa wani matsayi. Wannan ba komai ba ne, lamari ne na Ubangiji. Sai an samu canji har ka yi ofis da sauransu, wannan ba komai ba ne wallahi.
Wato babban abin da na rasa kawai, na so a ce mahaifiyata na da rai, irin ta ji daɗi ita ma ta amfana da irin wannan abin alkhairi da ya same ni a rayuwa. Sai dai kawai ba na manta da ita cikin addu'o'ina.
Ina, wannan ba komai ba ne ba, kawai abin da ita mahaifiyar taka take da buƙata shine kawai addu'a da kuma Allah ya ba da dama a yi mata sadakatul jariya. To Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama.
To amin ya rabbal alamin. Na'am.
Yawwa, maganar da nake so maka, wannan saƙon ba karɓo ba ne, na ji shiru har yanzu.
Wai Safwan bai kawo saƙon ba?
Safwan kuma?
Safwan me yasa yake haka? Ina tuntuni ya riga kai, na riga na bashi tuni. Shi yasa ba ka ji ban maka maganar ba.
Wallahi to bai zo ba, bai kawo min ba. Kuma yanzu dab da zan shigo ofis ma na gan shi a nan shi da wasu abokansa, kuma bai mun magana ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Bari in kira shi, idan ma bai ɗaga ba kawai sai na ko gida ta kama sai in rufe in je in same shi.
Yau duk kalan nau'in abincin da nake so ko haba wa za a kawo min shi. Kai. Ka kula dai kar kai aman kaza wallahi.
Barkan ku da zuwa. Ake son.
Ni dai za a kawo min burger da shawarma da pizza da ɗan samu ɗan jollof hakan nan kaza, ka gane amma sai kuma ruwa da ɗan lemu ka gane.
Kai kaɗai haka? Eh. Kuma ka san me za a samu? Ina buƙatar farfesun kifi sai farfesun kaza. Amma ana wainar fulawa ko kuna da ita? To gaskiya ni dai duk yanda za a yi a sama min wainar fulawa saboda masoyin ta ne. Sai lemo, ina buƙatar lemo kankana. Amma kuma in ba wainar fulawa sai a kawo min yogurt mai kyau.
Ba damuwa insha Allah. Alhaji wannan muke so. No, ba damuwa, su kawai ka kawo musu abin da suke buƙata su ya isa. Suna buƙatar.
Kai, ai shi ɗin na musamman ne. Ba duk kai ba, ba duk kai ba sunan wata wuya.
Duniya ba ni da kamar ka wallahi.
Eh, gaskiya ko ka san ranar auren ka ko? Ai ni na gaba gaba sai abin da Yanzu Hausawa suke cewa kama da
Sorry, ya Ai ni a gidan Ba zai faɗa hankali ya. Yawwa.
Sannan mu ma mun shigo, mun shigo.
Yawwa. Sai matsala ce da kai wallahi.
Allah ya ba mai siya haƙuri.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah kar ka watso mana da kaya a waje. Ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa ma asiri. Dan Allah ka yi haƙuri, idan yayanmu ya dawo za a baka kuɗinka dan Allah.
Kin ga yarinya, ni fa na gaji da wannan gafara san ban ga ƙaho ba. Kullum ai ta Nana ta zance ɗaya ki ƙarewa. Kullum ƙarya ake min yayanku zai dawo, ko bangon duniya ya tafi ya isa ce ya dawo. Don haka ni na gaji a fito a ban gidana in kulle in nemi wanda zai biya ni in sa shi a ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan girman Allah, umman mu ce ba ta nan. Dan Allah idan ka tashe mu ina za mu je?
Umman ku in ta zo uwar me za ta min? Ƙarshe dai magiya ce, kullum ba ta da aiki sai magiya. Don haka ni na ji daɗi ma da bata nan. Ki ban hanya in shiga in watsa ko matsan ku da ya rage in kulle gidana.
Dan girman Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri.
Tun yaushe ake ce min zai dawo? Don Allah ki ban hanya in shiga in watsa kayan ku in kulle gidana.
Dan girman Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Na ƙi in haƙura.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Hauka ake, dukiya wasa ce? In narka kuɗi in gina gida in zuba ƙattun banza su rinƙa zama ba sa biya na kuɗi.
Za mu kawo maka kuɗin.
Lafiya malam, kake sa in sa kai da wannan kyakkyawar yarinya har kake sa gwalagwalan hawayenta suke zuba?
Saboda Allah bawan Allah ka taya ni ba shi haƙuri.
To, ɗan iya, ba fa maganar ka bace. Magana ce ta dukiya. Dukiya magana mai ita take ji, gidana ne, dukiya ta ce, don haka magana nake na kuɗin haya, lallai abin kuɗin haya ta.
Haka dan Allah dakata dakata, wai duka duka nawa ne kuɗin nan naka? Sai wani maimaita kake kuɗi kuɗi kuɗi, to nawa ne kuɗin nan naka ne?
To, ɗan ƙaruna. Allah sarki. Nawa ne ko? ₦150,000 ne. Shekara nawa nake fama da su? Sun kasa biya. Kin ta Allah fito ni ba na hanya.
Ungo wannan.
Eh?
Anshi.
Me a nan ɗin?
Anshi ka duba mana.
Ga yaro da lalata.
Ka lissafa kuɗinka, sauran kuma kuɗin ka riƙe saboda wannan bambaɗancin da kai mana.
Yaro? Kuɗi ne ai. Masha Allah. Ka ce in riƙe ko? Ai haka ake son masu arziki. Amma ai ta abu ɗaya abu ya.
Wai kai ba an sallame ka ba ne? Shige kai tafiyar ka mana, a'a.
Yaro ai tafiya zan. Lafiya lau ai. To babu damuwa. Yau in uwar taki ta dawo ki jaddada mata a rinƙa share min gida ana kula da shi kar a bar gidana ya datti.
Bawan Allah na gode, na gode, na gode, Allah ya biya ka, ban san da wace kalma zan yi.
A kar ki damu, kar ki damu, tashi tashi mana. Kar ki damu.
Ban san da wace kalma zan yi in gode maka ba. Na gode, na gode, ka fitar da ni daga cikin ƙunci na rayuwa. Allah ya saka maka.
Ai ni da ke yanzu gaba ɗaya mun zama ɗaya. Kar ki wani damuwa. Dan Allah zan iya sanin sunanki kuwa?
Sunana Hidaya.
Dan Allah in babu damuwa samun numban ki mana.
Ba ni da waya.
Ba ki da waya?
Ok, babu damuwa. Nan ne gidanku ko? Kenan ba damuwa, insha Allahu zuwa anjima zan dawo. Za mu duba lamarin, za mu ga me ya kamata a yi miki.
Na gode.
Kai, kai, daga ina kake? Kai baka iya sallama ba, babu sallama babu salati, kawai sai ka shigo cikin gida ba addu'a ba komai. Me yake damun ka ne Safwan?
Haba yaya, na yi sallama baka ji ba ne ba kawai.
A gidan uban wa kai sallama? Ba na ji ne ni? Ka to kana fito kana jin waƙe-waƙe kuma ka ce min ka yi sallama? Safwan, me isa baka so ka taimaka min tsakani da Allah? A dalilinka kullum ni kenan cikin damuwa da ɓacin rai. Zuciyata tana min zafi a sanadinka. Kai ba za ka girma ba, za ka canja ba. Ba za ka bani gudunmawa ba in sauke amana da take a kaina taka.
Ni baya kawai baka so na ne. Ka kasa riƙe amanar da kawai mama ta baka shine kawai ba. Kullum kullum abin da kake cewa na yi ba daidai ba, na yi ba daidai ba. Ni kawai barin gidan nan zan yi kuma kawai ku huta, ni ma na huta.
Ni kake gaya haka Safwan? Ni kake gaya haka? Yayi kyau. Yanzu ba nan ba dai tukunna. Ina jakar da na aike ka kai wa Uncle Gambo?
Na haɗu da wasu mabuƙata ne. Kawai na ba su ita.
Eh? Sadakatul jariya ce? Ko ku kayan baitul mali ne in ba ka aike ka je ka kai kawai shi kenan sai ka ɗauka kuma ka je ka ba su?
Haba yaya, aikin Allah fa ne fa. Wannan abun a gode min ne ma ba wani abu.
Ɗan hizba ne kai? Kai anya kuma ka fara shaye-shaye ba? Gurin da ku kuke zama fa dama an gaya ma ana bushe-bushe a gurin ba. Anya baka fara tsotsa ba? Kai, da Allah saurara. Ka koma ka je ka ɗauko mutane jakarsu. Ka san muhimman abubuwan da suke cikin wannan jakar kuwa? Eh? Ka fita dai da za ka je ka amma ka fara kawo min jakata tukunna ta da gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Umma. Umma sannu da zuwa.
Yauwa sannu Hidaya, lafiya yau Hidaya na ganki kina cikin farin ciki, yaushe rabon in ganki a cikin wannan halin?
Umma dole in yi farin ciki.
Me ya faru? Wani irin farin ciki zaki yi a cikin wannan lokacin idan har ba samu muka yi muka biya masu gidan nan ba? Sannan kuma sai mu zo mu yi wani abin daban.
Ke dai Umma bari to ai shi nake so in gaya miki. Wani bawan Allah ne ya zo ya biya mana gidan nan. Wallahi in gaya miki Umma.
Shi ko wane ne shi? Me yasa ya biya mana kuɗin haya?
Umma ni ma dai ban san shi ba amma ya ce anjima zai.
Kin san fa Hidaya, tsoron da nake ji kin san mutanen yanzu ba sa taimako domin Allah.
Umma ina kyautata zaton wannan dai dan Allah ya yi.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin Umma, mu shiga daga ciki ko? Umma to ke ma ki murnan mana.
To Hidaya ina cikin farin ciki Hidaya. To mu shiga daga ciki.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka ga aiki.
Lafiya ƙalau, ya mutanen gidan?
Lafiyansu ƙalau.
Masha Allah. Ungo wannan.
A'a wallahi ka bar shi na gode. Hidiman da kai da mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai da kin ansa ba wani abu ba ne ba, daman ƙaramar waya na kawo miki domin mu dinga gaisawa.
A'a, ka yi haƙuri idan ka shigo unguwar ma dinga gaisawa. Amma ni yanzu bani da ra'ayin riƙe waya gaskiya.
Gaskiya idan kika yi min haka ba zan ji daɗi ba.
Ni ma bana son ɓata maka, sai dai gaskiya ni bana da ra'ayin riƙe waya yanzu.
Na sani, na san gimbiyar tawa Malama ce shi isa ma na sai miki ƙaramin waya ai.
Wallahi ka bar shi.
Dan Allah ki karɓa.
To na gode, amma Umma ta dawo. Idan ba damuwa za ku shiga sai ku gaisa.
To babu damuwa ai.
To bari in je in sanar da ita.
To ba damuwa, ina jin.
Umma! Umma!
Lafiya Hidaya, tun daga ƙofar gida kike ƙwala min ihu?
Umma, mutumin nan ne ya zo.
Wani mutumi?
Kuma wanda ya biya mana kuɗin hayan nan. Daman ba na ce miki ɗazu ya ce zai dawo anjima.
Haka ne kam. To, je ki ce mai ya shigo. Bari in je in ɗauko mayafi.
To.
Bismillah. Da ya zo ya gani.
Umma, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Tashi ki je ki ɗauko mai abin zama, kin bar shi haka?
To.
A ba sai ta ɗauko ba.
To je ki ɗibo mai ruwa.
Ta bar shi ai, da yake nema wuciya na zan yi sai na ce da bara in biyo mu gaisa. Ai ba komai Umma.
To, mun gode fa, mun gode da abin alkhairin da ya faru, mun gode sosai. Allah saka da alkhairi, Allah ya ma rayuwa albarka.
Ai babu komai, duk yi wa kai ne.
Ya sunanka?
Sunana Safwan.
A wani unguwa kuke?
A nan muke, ni da yayana da kuma matarsa, da yake mahaifana Allah ya musu rasuwa.
To Ubangiji Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu, Allah sa sun huta.
Ina fata Umma ni ma ki ɗauke ni tamkar ɗan da kika haifa a cikinki.
Ai daga yau ma ka sa ma ka riga ka zama, kana daga cikin ‘ya'yana. Kamar inda zan riƙe Hidaya da Mahmud, to kai ma tamkar haka kake yarana.
Umma, ga waɗannan babu yawa.
Ah, har da wannan wahala haka? Sai hidima kake ta yi? Gaskiya hidiman nan ta yi yawa.
Umma, kin gani ma waya ya kawo min tun a waje nake yi da shi akan ya barta ya barta, amma ya ƙi, ya ce in riƙe.
A'a, gaskiya wannan hidiman ta yi yawa, don gaskiya ina tsoron kar wani abu ya zo ya faru nan gaba.
Umma, bari na raka shi.
To, shikenan. Ni fa gaskiya wannan hidimar ta yi yawa. Yaron nan ya yi hidima, ga waya ga kuɗi, ni fa tsoro nake ji saboda nan gaba. Ubangiji Allah ka kare min Hidayata, Allah ka tsare min ƴata. Kai.
Mun rasa wace irin godiya za mu yi maka. Don ni ba ni da bakin da zan gode maka. Sai dai Allah ya biya ka da mafificin alkhairi.
Ai babu abun godiya a nan, saboda duk yi wa kai ne. Ke ɗin bakin zama wani sashi na rayuwata.
Na'am? Me ka ce?
Ke ɗin kin zama kamar rayuwata. Zan iya yin komai kuma in shiga kowane irin haɗari a kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me hakan yake nufi?
Me hakan yake nufi, Hidaya? Nuna ƙaunata a gare ki shine kuma zai zama abin salati?
Ka yi haƙuri, ba na son ɓata maka. Sai dai ni ɗin an sa ranar aure na.
What? Me kike cewa? Kada ki ƙara furta min wannan maganar. Hakan zai sa ki fusata min zuciyata. In fito miki da ainihin yanda nake. Kawai ki je gida.
Ni ma.
Sai mun yi magana.
Lafiya Hidaya? Na ga kin fito a burkice?
Umma, Safuwan ne.
Safuwan kuma me ya haɗa ki da shi? Daga fita kawai sai ki dawo min a birkice?
Umma, cewa yana so na kuma zai iya yin komai a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka ma ya tafi cikin fushi.
Kin ga abin da nake gudu ko? Yanzu haka rayuwa ta kasance yanzu ba mai maka abu domin Allah sai dai idan mutum yana da wani manufa.
Umma, mu nemi yaya a duk inda yake, mu san yadda za mu yi mu nemo masa kuɗinsa, mu ba shi ya fita daga rayuwarmu. Wannan wace irin masifa ce?
Ina ne ba mu nemi ɗan uwanki ba? Duk inda ya kamata mu je mu neme shi mun je ba mu same shi ba. Daga fita ya je ya anso kuɗin aiki, ba shi ba kuɗin aikin nasa. Ubangiji Allah dai ya tabbatar da Allah sa mu same shi.
Amin amin Umma, don gaskiya muna cikin tashin hankali. Allah dai ya kawo mana ɗauki.
Yanzu na riga na yanke shawara, hakan nan zan koma in je in samu ƙanin mahaifinku. Ya ba mu haƙƙinku duk da baya so.
To Umma, Allah ya sa a samu dacewa.
Amin, amin Hidaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah ga shayi. In na san yau baka samu ka sa komai a bakin ka ba.
Na gode.
Ya na ga ka ajiye, ka sha mana. In ka ce za ka bi wannan taƙadarin yaron, wallahi zai zo ya haifar maka da wata matsala.
Laila, ina yawan gaya miki. Ya kamata bakinki a ce alkhairi yake furtawa ba akasin haka ba. Irin wannan kalmomin da kike faɗa akan yaron nan bana jin daɗin su.
Ai abin da na sani ne. Shi wannan yaron ba damuwarsa ba ne ba. Don ka zo ka saka damuwar shi a cikin zuciyarka, ya zo ya haifar maka da wata illa na tunanin da kake a kansa, wallahi shi ba matsalar shi ba ne ba, ko wani abu ya same ka ba zai fasa yin abin da yake yi ba. Ka san halin shi, ba wai baka sani ba.
Amma idan mutum ya fanɗare, addu'a ita ce abin da tafi dacewa a yi masa domin ya dawo kan hanya. Ba irin waɗannan abubuwan ba. Ina yawan gaya miki, don Allah ki kiyaye irin haka. Ki bar ni akwai abin da nake yi, ki je ki koma ciki ki kwanta ki ɗan huta.
Shikenan. Dama har na kwanta na yi tunanin kana cikin wannan yanayi, ba ka iya cin komai. Shi ya sa ma na kawo maka shayin ko za ka sha. Sai anjima, Allah ya sa.
Assalamu alaikum. Hello Gambo? To bari in zo, bari in zo mu shiga.
Ummi, ni fa lamarin nan yana bani tsoro.
To amma na ga ai ba ke kika tambaye shi ba, shi da kanshi ya ɗauka ya baki.
Eh haka ne Ummi, to amma fa ki duba wannan al'amari, lokaci guda ya zo biya mana kuɗin haya. Sannan ya zo kawo min waya har 10,000 fa ya kawo Umma. Ni fa ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Ya je ya dawo ya bijiro min da wata buƙata. Kin san mutane fa ba sa yin abu don Allah.
Gaskiya ne, yanzu ma mutane ba sa yin abu don Allah, sai dai da wata manufa. To wai ke ina ku haɗu da shi ne?
Wallahi Ummi, ranar da suka zo, ranar da mai gidan nan ya zo yana cewa in biya shi kuɗin hayarsa ko kuma ya ɓatar da mu. Ranar Allah ya kawo shi ya zo biya kuɗin hayan nan.
Gaskiya ne, lamarin duniya ne yana da ban tsoro. Kwata-kwata mutane sun daina yin abu don Allah, sai dai da wata manufa a cikin ransu.
Ummi, mutumin nan yana da zafin kai fa. Kina gani daga fa zuwa na ce masa an samu ranar aure, kin ga ko yadda ya tafi. Cikin fushi ya tafi ya bar gida. Ni dai Allah ya sa yaya ya dawo a maida mai kuɗinsa ko ma huta.
Wai ina Umma ta tafi ne?
Umma ta tafi ita ma samo kuɗin gidan haya. Allah ya sa dai ta dace, ta je gidan kawu Bala ko zai bata kuɗin gadon mu da ya karɓa ya ce zai dinga jujjuya don ta sha zuwa ma ya hana ta kuɗin. Amma ina ga yanzu ya bata.
Ki daina kuka Ummu. In Allah ya yarda, Allah zai kawo mana yayanki. Shi ma Safwan ɗin Allah ya yarda za mu yi maganinsa.
To shi Allah ya sa Ummi, Allah ya sa su samu kuɗin a bashi kuɗinsa daga wannan sai wannan. Allah ya mana maganin wannan.
Kai Safwan, Safwan! Tashi. Kana nan ba abin da ya dame ka ma, baccin ka kake yi. Ni ka sa na tashin hankali. To ka tashi mu je ka kai ni inda ka tabbatar ka je ka kai jakan nan, ka karɓo mu je mu mayar da mutane jakansu.
Yaya, jakan nan fa wanda na ba ma fa ba yarinyar bace ba fa.
Mai gidan hayan na ba jakan ne.
To ni mai ruwana? Ko ma ka ba ka san yadda ka je karɓo mana mu kawai ita ce magana. Muhimman takardun da suke cikin jakan nan ba za ka samu masifa ba.
Kamar ni in yi kyauta a ce kuma in koma in ɗauko a waya, ai wannan sai ka sa in ji kunya.
Safwan, me yasa baka min adalci ne? Baka duba irin kulawa da nake baka? Amma ni kullum so kake ka jefa ana cikin masifa da tashin hankali? To wannan karan ba zan daga maka kafa ba. Na ga alama sai na biyo maka ta bayan gida. Ka tashi ka je ka kai ni mu je ka karɓo jakar mutane in basu. Ba za ka ja min masifa ba, ka raba min alaƙa ta da ɗan uwana amini na da mutanen da shi kuma ya zo ya ɗauki ragamar su. Ina jiran ka, ka fito ka zo ka same ni mu zo mu tafi, ka je ka karɓo mana jakar mu, karɓo jakar nan. Na dai gaya maka. Kai, wani irin iskanci ne wannan muna zaune muna jiran ka? Malam, ka zo ka wuce ka kai inda ka kai jakan nan ko ka je ka karɓo mana.
Safwan, dan Allah ka je ka karɓo mana wannan jaka. Mu ba damuwar mu kuɗin da yake ciki. Akwai wasu takardu da suke da matuƙar muhimmanci a ciki wanda samun matsalar wannan takardun samun matsalar mu ne baki ɗaya. Dan Allah ka yi haƙuri ka je ka karɓo mana jakar.
Shi kenan ni dan ban da gata sai a zo a sa ni a gaba sai ka ce ɓarawo. In na gama taimakon ta ne, ai taimako ne. Ni fa kawai gwara ma na bar gidan nan kawai in je inda za a dubi maraici.
Ka je duk inda za ka, mutumin banza mutumin wofi, ka fi ruwa gudu. Ba ruwana nan. Duk inda ka san ka kai mana jaka ka je ka karɓo mana ita, ka ji ko? Kuma kunya ce yau sai ka ji ta a gaban budurwarka. Don da hankalin ba za ka mai da mu yan iska ka mai da mu ƙananan mutane ba. Haka ake yi.
Yi haƙuri, bi shi a hankali. Wannan faɗan naka zai iya dagula abubuwan ya zamanto cewar a zo a samu damuwa akan wannan lamari.
Gambo, wannan yaron fa ba jin lallashi, shi fa ba haka yake ba fa. Zuma ce wannan cin sa sai da wuta.
Zan je na karɓo, amma ni kawai ku ƙyale ni, ba sai an sa ni a gaba ba.
Safwan, ka yi alƙawari?
Ƙarya fa yake ba.
Kar ka damu, mu ba shi damarsa tunda har ya ce ya yi alƙawari, to mu ƙyale shi, ina ga zai je ya dawo. To ba matsala, ka je ka ɗauko mana.
Ba ka fa san halin yaron nan ba ne. Shi yasa kake wani bin sa kake lallaɓa shi. Ya ka yake.
Ba damuwa. Eh, sa rigarka ka je ka ɗauko mana jakar, muna nan muna jiran ka, je ka dawo.
Ya ma tafi a haka sai ya sa riga, ya je tumɓuri ma mana mu dai karɓo mana mu zauna lafiya. Gambo, wannan yaron fa baka san halinsa ba fa. Yana fa da matsala yaron nan. Ina so ka fahimta ne. Barin sa shi kaɗai ɗin nan fa ba fa lalle ba a samu abin da ake nema ba.
Kar ka damu, zai dawo. Ba shi wannan lokacin mu gani.
Yau gaba ɗaya sai a hankali fa garin nan. Ban san ina Safwan ya shiga ba. Wayarsa ta ƙi shiga tun safe. Anya lafiya kuwa?
Kai dai bari. Ni kaɗai na san me nake nazari a zuciyata. Kaɗan yi abokina ba za mu nemi abin yi ba.
Abin yi kuma?
Eh mana, mu haƙura da jiran wannan tsammanin mana.
Kawai ka bari mu ci gaba da zama da Safwan ɗin mu samu abin da za mu samu. Wannan abin yi ne baƙin ciki ya yi yawa fa.
To, ai shi kenan. Yanzu mu tashi mu je gidan nasu ko?
Mu je. Ah, kaga ɗan halak ya ƙi ambato. Ai kuma yanayinsa gaba ɗaya ya canza. Gaskiya tabbas. Anya lafiya kuwa?
Akwai matsala ne.
Akwai abin da yake faruwa.
Me yake faruwa da abokin namu ne? Shi ne ai. Safwan, me ya faru ne yau ka zo mana a haka?
Wallahi yaya ne ya ɓata min rai. Kawai dan ya aike ni da wata jaka na ba da ita kyauta.
Kai, ka bayar? To wa ka ba?
Wallahi wata kyakkyawar budurwa ne.
Shine na ba da kyautar jakar kawai. Shi kuma yaya ya dage lalle lalle wai sai na anso jaka. Ni? Amso? Haba guys, haba. Ai sai aji ya zube ai.
Gaskiya dai girma ne jaka.
Kai ba maganar ma karɓo jakar ne. Haba dai ai ta girma da aji ai.
Ya abin mata kawai ta ci jaka.
Ba ma ku ganta ba. Kyakkyawa, mai dara-daran idanuwa, mai murya mai daɗi. Kai in tana magana sai ka ɗauka sarewa ake busawa.
Kai? Ai irin budurwar da saurayi yake buƙata.
Na ta yi kyau.
Ka samu irin wannan, ai sai aure kuma.
Shi kenan. Kai, ku zo ku raka ni in je in ga hasken idanuwa na kawai. Yawwa. Kar fa mu je kuma ku dinga ƙura mata ido kuna kallon ta.
Ha ba sarki. Mu mun isa kan mu ji sauyin mu.
Sai ka yi mai kyakkyawa. Mu je mu gani.
Hidaya, Hidaya.
Na'am.
Amma fa na kewarki sosai wallahi. Kwanaki kaɗan da na tafi, sai na kamar na yi wasu shekaru ban gani.
Ni ma hakan take. Don ji nake duk na ƙosa wallahi ka dawo.
Gaskiya ne, na ji daɗin hakan. Amma ya su Umma, ya su Baba, da fatan dai na same ku lafiya.
Duka lafiya ƙalau suke, sai dai kawai kewarka take damuna.
Gaskiya ne, na gode. Amma yanzu ai gashi na dawo, tunda na dawo, insha Allahu komai zai ci gaba da tafiya normal.
Hidaya, wa wannan me haɗin ki da shi? Ban faɗa miki zan iya yin komai a kanki ba.
Amma kar ka manta, ai tun lokacin da muka haɗu na faɗa maka an samu rana.
Hidaya, waye wannan? Bayan tafiya ta saurayi kika sake ni za ki ci amana? Yaudara ta za ki kenan?
Ban ci amanar ka ba, kuma bana fata in ci amanar ka har ƙarshen numfashina.
Ƙarya kike Hidaya. Tunda da idona na gani. Yanzu dan bayan tafiya na, yanzu da baki samu damar tsayawa da shi ba me zai kawo shi nan gurin? Kawai amana ta za ki ci.
Ka iya bakinka kuma ka janye kalamanka. Hidaya tawa ce ni kaɗai kuma dan ni aka halicce ta.
Ka lalla tafi can. Waye kai da za ka zo ka shiga nema a cikin nema? Banza da kai haka. Da Allah tafi can ka ba mutane guri.
Ni ne wanda na zo lokaci ɗaya kuma zan ɗauke ta a lokaci ɗaya. Ka iya bakinka kan jikinka ya gaya ma.
To ai daman damu haka ake abokina. Ta yaya za a yi wai mu zo wani gara yana son ta kana son ta? Kai?
Yanzu zan nuna ma ni waye.
Haba da Allah, ya za a ɗauki wannan saurayi? Bai kamata ba.
Don Allah kar ka duke shi, shi ɗin fa wanda aka samu ranar aure ne da shi.
Allah ki rufe min baki. Da baki saurare shi tun farko ba, ai da ba zai samu damar zuwa yi mana wannan haukan ba. Banza da shi daƙiƙi, ki rufe wa mutane baki.
Allah Sadiq ka sake shi kawai mu yi maganin shi yanzun nan.
Don Allah Khalid ka tafi. Please don Allah bana so su taɓa lafiyarka. Don Allah ka tafi.
Dole ki yi ƙoƙarin tafiya ta, saboda kin yi sabon saurayi ko? In tafi in ba ku dama ku ganta. Na gode, na gode da yaudaran da kika yi. Na gode.
Amma kun san abin da kuka yi bai dace ba ko? Tunda tun farko da muka haɗu ban ce ina son ka ba ko na ce ina son ka. Na san ka min halacci kuma na gode da haka.
Hidaya, Hidaya! Baki isa kin wulaƙanta ni ba. Gidan ma zan biyo ki.
Bai kamata ba. Gaskiya bai kamata ba. Ya za mu je musu a haka? Za su yi tunanin ba mu da tarbiyya. Aure da aure kake son ta.
Gaskiya ne don wannan. Mu bar su kawai mu je mu yi sabon shiri mu kuma da kawai.
Kaga abin da nake gaya maka ko? Yanzu dan Allah mai gari ya waya. Duba ga tsawon lokutan da muka ɗauka muna jiran yaran nan. Amma ya shanya mu a nan yana can ya tafi shashancinsa.
Dama mun dan bashi lokaci ne mu ga ya gudu ruwansa.
Magana ta gaskiya, yaron nan yana azabtar da ni. Ni ban san me yake so ya zama ba shi a rayuwarsa. Daga baka saƙon mutane sai ka je ka salwantar da dukiya tsakani da Allah. Ta ya zan samu nutsuwa? Daga wannan sai imin wannan.
Wato al'amarin yaran nan na zamani Kawai dai ina ga addu'a za mu dinga yi masa har Allah ya dawo da shi daidai.
Amma ina ganin abin da za a yi, ba za mu zo na jiransa ba. Akwai majalisar da yake zama shi da abokanansa. Waɗannan yaran nu su ma na fi zargi su suke lalata min shi. Gwara mu je mu bincike shi a can. Ko da baya nan su sun san inda yake, sun san inda ya je.
Hakan ma shawara ce. Ina ce majalisar?
Nan ne baya idan ka fita bayan layi kai hagu ƙarshen layin nan a nan suke zama. Wata tsohuwar makaranta ce da wani lungu amma dina zama a gurin nan suke zauna. Baya nan abokan sun san inda yake.
Ya kamata.
Gara mu je kawai bar mota kamar mu fita da mota.
Salamu alaikum.
Hidaya? Ke kuma me yake faruwa da ke? Hidaya, me yake faruwa?
Ummi, Safwan ne. Ummi yana neman wargaza min farin cikin rayuwata.
Me ya miki haka har da kuka?
Yau Khalid ya dawo ina cikin farin ciki amma ya je wargaza komai. Ya ce masa mutunci yanzu haka Khalid ya tafi cikin fushi da zargina da cin amanarsa.
Wai wannan wani irin mutum ne? Daga saninsa kullum sai an samu damuwar da za ta ɓullo? Ki daina tsoronsa, ki dinga nuna mishi rashin tsoro. In har ya gane kina tsoronsa, to hakan zai dinga saka ya raina ki.
Ummi ba zan iya ba, shi ɗin fa ya taimaka mana. Yanzu idan ya zo ya ce in biya shi kuɗinsa, ya zan yi?
Ai ba roƙonsa kika yi ba. Ko ma me zai ce ya ce mana, amma ta ya zai dinga taka mutane?
Ya Allah, ya Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar da ka jarabce ni. Kowane bawa da irin tashi ƙaddara, ni kuma irin tawa kenan.
Allah ya sa in haɗu da shi, wallahi sai na mishi rashin mutunci.
Don Allah ki raka ni wurin Khalid na ba shi haƙuri. Kar ya ɗauka har cikin zuciyata da gaske nake.
Za mu iya zuwa mu same shi mu mishi bayani. Tashi mu je.
Bari na ɗauko takalmi.
Kai, ina abokin ku yake? Ina Safwan?
Ban san inda yake ba. Bai zo nan ba kwata-kwata.
Shikenan, idan ma bai zo ba ai na san kun san duk inda yake zuwa don kullun kuna tare da shi. Jaka da ya zo da ita, ya je kyauta da ita, ku gaya min ina ne gidan su wannan budurwar tasa wadda ya je kawai jaka.
Ku yi magana mana.
Mu ai ba mu ma san da zancen ba ko?
To wallahi idan ba ku magana ba, gaba ɗaya sai na sa ma'aikata sun kama ku.
Ma'aikata?
Ware kuwa.
To ai da can baya ne haka ne. Can layin ne. Baya ne.
Nan za mu koma ko kuwa gaba za mu ƙara?
Wucewa za mu. Nan ne.
Mu je mana.
Me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud.
Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma. Ruwa umma. Ruwa.
Wa aikata maka wannan mummunan abu?
Ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa. Umma ruwa. Ruwa umma. Ruwa. Ruwa umma.
Sannu Mahmud.
Ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa umma.
Wa aikata maka wannan mummunan abu? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma ruwa.
Mahmud, bari in je in samo maka abinci. Inna lillahi.
Khalid.
Me kuma kika zo ki mun? Bayan cin mutuncin da kika sa aka yi. Ki ɓace min daga nan gurin in ba so ke ɓata miki ba.
Me yasa kowane lokaci in na faɗa maka magana ba za ka yarda da ni ba? Kullum a cikin zargina kake. Ta ya kake tunanin zuciyata za ta yarda da son da kake min?
Za ki iya cewa komi. Ƙarshe ma ki ce ban taɓa son ki ba tunda kin samu sabon masoyi.
Kar ka yi haka Khalid. Kar ka yanke hukunci da sauri cikin fushi. Idan da Hidaya ba ta son ka, za ta damu a kanka ba. Don Allah, ka daina zargi. Zargi haramun ne. Kar ka yanke kyakkyawan alaƙan da yake tsakaninku.
Ba zan taɓa daina cewa ta yaudare ni ba, tunda ita ce ta bashi dama. Inda bata bashi dama ba, ba abin da zai sa ya zo ya same mu har ƙofar gidansu ya nemi ya taka ni.
Ka san ta yadda muka haɗu? Ka tsaya ka saurare ni in faɗa maka sanadin haɗuwata da shi.
Hidaya, ba na son jin komai, don Allah ki ƙyale ni.
Matsalar ka fa kenan, saurin fushi da zargi, wanda hakan shine yake rushe tsakanin masoya.
Dan Allah Ummi, dan Allah ki ja ta ku wuce. Kun zo kun dame ni da yana so kike kaina ya fashe, da me zan ji?
Hidaya, zo mu tafi.
Ka tsaya in masa bayani ko zai saurare ni.
Ko kin masa bayani ba zai fahimce ki ba.
Ummi kenan. Dama na daɗe ai da sanin ke ce kike canza mata tunani akan soyayyar mu. Ku je, daidai nike da ku. Ku je.
Zo mu tafi.
Sannu Mahmud, sannu.
Yawa, sannu Ummi.
Mun sha wahalar ɗawainiyar neman ka amma ba mu same ka ba. Ba irin wahalar da ba mu sha ba, ba irin neman ka da ba mu yi ba. Amma ina godiya ma Allah da ya dawo min da kai.
Assalamu alaikum. Yaya.
Wa alaikum assalam.
Ya.
Sannu da zuwa. Yaya, lafiya na ganka haka? Me ya faru da kai bayan tafiyarka?
Kin ga Hidaya, yanzu ba lokacin tambayan shi ba ne. Yanzu kin ga mun samu ya ci abinci. Yanzu ki je ki ɗibo ruwa ki kai mai bayi, ya yi wanka, idan ya yi wanka sai ya huta. Kin ga a tsanake sai mu yi magana da shi.
Sannu yaya, jikin naka?
Da sauƙi Ummi.
Allah ya ƙara.
Amin dai Ummi. Na gode. Yawa.
Ina godiya a gare ka. Sannu.
Yawa Ummi.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa, shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi, shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line.
Ko shagon Alhaji Nazifi Idris ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir injin oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.